Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sojojin Faransa sun shiga wani jirgin dakon mai da aka yi amanar cewa yana cikin jiragen ruwan da Rasha ke amfani da su don kaucewa takunkuman ƙasashen yamma. Mazauna garin El Fasher na ƙasar Sudan sun ce suna cikin halin kakanikayi sakamakon hare-haren mayaƙan RSF. A Najeriya, Majalisar Shura a jihar Kano ta dakatar da malamin nan da ake zargi da furta kalaman da ba su dace ba ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, Sheikh Lawal Sha'ibu Triumph, daga magana akan wannan batu.
Ɗaya daga cikin kwamiti memba ya kawo shawarar cewa ana ta fituntunu, ana ta maganganu marasa daɗi wanda suna ganin wannan abin zai hargitsa gari. Saboda haka aka kawo shawarar cewar a dakatar da shi daga dukkanin waɗansu maganganu.
A jamhuriyar Nijar, wasu 'yan kasuwa sun kira ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar da ta sa baki kan kwacen kadarorin wasu manyan 'yan kasuwa da babban bankin ƙasar ke yi.
In mutanen nan a cikinsu akwai waɗanda suke bin gwamnati bashi, gaskiya ya kamata gwamnati ta gani yadda za ta tara gaba a matsayinta na gwamnati ko kowa ta gani ta rage wa mutane wahala, kar a tona ma mutane asiri.
Ta wasu daga cikin abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin, amma yanzu ga labaran duniya. Dakarun ƙasar Faransa sun shiga wani jirgin ruwan da kan mai a yammacin gabar tekun Faransa da ake zargin yana cikin jiragen ruwan da Rasha ke amfani da su ta bayan fage wajen fitar da man fetur domin kaucewa takunkuman da ƙasashen yamma suka sanya wa ƙasar. An dai kama ma'aikatan jirgin ruwan su biyu.
The prosecutor's office in the city of Brest said an investigation had been opened.
Wakilin BBC ya ce ofishin mai gabatar da kara a garin Brest ya ce sun fara gudanar da bincike, kuma shugaba Macron ya ce ma'aikatan jirgin sun aikata laifi. Jami'an hukumar kula da jiragen ruwa sun ce jirgin ya bar Rasha kwanaki 10 da suka gabata, kuma ya kasance a gabar tekun Denmark a lokacin da jirage marasa matuƙa suka keta sararin samaniyar ƙasar. Majalisar Dattawan Amurka ta sake yin watsi da shawarar da 'yan jam'iyyar wato Republican suka bayar na ba da tallafin wucin gadi domin a sake buɗe cibiyoyin gwamnati. Mataimakin shugaban ƙasa JD Vance ya ɗora alhaki akan 'yan jam'iyyar Democrats kan abin da ya kira rufe cibiyoyin gwamnati na babu gaira babu dalili, wanda ya sa dabban ma'aikata tsayawa gida ba tare da an biya su albashi ba.
The Chuck Schumer AOC wing of the Democratic Party shut down the government because they said to us, "We will open the government, but only if."
Mataimakin shugaban ƙasar kenan yake cewa wato ɓangaren Sanata Chuck Schumer na jam'iyyar Democrat sun sa a rufe cibiyoyin gwamnati saboda sun faɗa musu cewa za a buɗe cibiyoyin ne idan suka ba da tallafin wato tallafin biliyoyin dala ga tsarin kiwon lafiya domin kula da bakin haure. Shugaban marasa rinjaye a Majalisar Wakilan Amurka, wanda ɗan jam'iyyar Democrats ne, Hakeem Jeffries, ya ce yana son a bada tabbacin saka Amurka masu ƙaramin ƙarfi cikin tsarin kiwon lafiyar ƙasar. Kotun Ƙolin Amurka ta dakatar da yunkurin shugaba Trump na korar gwamnar babban bankin ƙasar cikin gaggawa. Tana mai cewa za ta saurari ƙarar a watan Janairun baɗi. Mr. Trump ya zargi Lisa Cook, wadda mutumin da ya gaji mulki daga hannunsa ya naɗa, da gabatar da bayanan sayar da gidaje wato bayanan sayar da gidaje na ƙarya. A baya wata ƙaramar kotu ta yanke hukuncin da ya ce shugaba Trump ba shi da ƙwaƙƙwarar shaidar korarta daga aiki, inda ta yi misali da wata doka da ta hana 'yan siyasa yin shishigi a cikin harkokin babban bankin ƙasar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Sojojin Isra'ila sun sake kai hare-hare ta sama a birnin Gaza, inda rundunar sojin ƙasar ta ce sun kusa yi wa yankin ƙawanya. Rahotanni sun ce an kashe Falisɗinawa fiye da 40, kuma ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta dakatar da ayyukanta saboda hare-haren da wato sojojin Isra'ila ke kai wa yankin sun tsananta. Ministan tsaron Isra'ilar Israel Katz ya ce mazauna yankin na da dama ta ƙarshe na tserewa zuwa kudancin zirin Gaza. Kawo yanzu Hamas bata ce komai ba kan shirin samar da zaman lafiya na baya-bayan nan. BBC ta tattara bayanai daga farar hula da ke zaune a yankin El Fasher da aka yi wa ƙawanya, wanda shine babban birnin arewacin Darfur na ƙasar Sudan.
Sun bayyana cewa suna cikin mawuyacin hali da suka hada da mace-macen mutane da matsananciyar yunwa da kuma rashin kulawar asibiti. Wata mata ta shaida BBC cewa ƙafarta na rubewa saboda ta kasa samun magani kan raunin da ta samu sanadin harbin bindiga.
In recent weeks, RSF fighters have made significant gains in their campaign to fully capture.
Wakilar BBC ta ce mayaƙan RSF na samun nasara a makonnin baya-bayan na a ƙoƙarin da suke domin birnin ya koma ƙarƙashin ikonsu. Rundunar sojin Sudan ta ce ta hallaka mayaƙan RSF da dama, ciki har da sojojin haya na ƙasashen Ukraine da kuma Colombia. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, sojojin Faransa sun shiga wani jirgin dakon mai da aka yi amanar cewa yana cikin jiragen ruwan da Rasha ke amfani da su don kaucewa takunkuman da ƙasashen yamma suka sanya wa ƙasar sakamakon yaƙin Ukraine. Jirgin ruwan da ake kira Pushpa ko Burakai da aka yi wa rajista a ƙasar Benin ya shiga gabar tekun Denmark a makon da ya gabata. Ga fasarar rahoton Hugh Schofield.
Shi dai wannan katafaren jirgin ruwa da ke makare da mai ya baro arewacin Rasha ne tun watan da ya gabata, ya biyo ta ruwa ɓangaren Denmark kafin ya tunkaro mashigar ruwa ta Birtaniya. A ranar Asabar, hukumomin da ke kula da saka ido game da tsaron ruwan ƙasar Faransa sun bayar da izini na a gudanar da bincike na keke da keke kan wannan jirgi. A yau kamfanin dillancin labarai na ƙasar ta Faransa wato AFP ya sanar da cewa ya ga dakarun ƙasar ta Faransa sanye da kayan sulke sun zagaye jirgin da ke ɗauke da mai suna gudanar da bincike a kan shi. Babban jami'in da ke kula da gudanar da bincike daga birnin Brest ya sanar da cewa sun soma bincike ne kan zargi biyu da suka hada da rashin ɗaukar umarni na tsayawa da aka baiwa jirgin da kuma hakan bata samu ba, wanda suka yi burus da shi, da kuma rashin sanar da ga ina ne jirgin ya fito da kuma na kowace ƙasa ne, da rashin tuta da jirgin baya ɗauke da ita. Shugaba Macron na ƙasar ta Faransa ya sanar da cewa matukan jirgin sun tafka babban kuskure, wannan kuma laifi ne wanda sai kotu kawai za ta iya fayyace lamarin. Rasha ta yi imani da cewa tana da ɗaruruwan jiragen ɗaukar mai da aka wa rajista a wasu ƙasashen na daban da kuma take amfani da su wajen ɗaukar mai zuwa wasu wurare daban-daban na duniya.
A gaida Abdu Halilu da fasar rahoton Hugh Schofield. To a Najeriya, hukumomi a jihar Kogi da ke arewa maso tsakiyar ƙasar sun ce ana ci gaba da gudanar da aikin ceto bayan wani kwale-kwale ya kife a ƙaramar hukumar Ibaji da ke jihar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Rahotannin sun bayyana cewa kwale-kwalen ya kife ne da yammacin jiya Talata a kan kogin Neja, kuma zuwa yanzu ba a tantance adadin waɗanda abin ya shafa ba. Honorable Emmanuel Uge Onuche shine shugaban ƙaramar hukumar Ibaji.
They are leaving from the village to.
Mutanen suna hanyar su ne daga wani ƙauye zuwa wata kasuwa a Ilushi da ke jihar Edo a lokacin da jirgin ya kife, kuma akasari 'yan kasuwa ne masu siya da sayarwa.
Ko ka san mutane nawa ne a cikin kwale-kwalen?
No.
A'a, ban sani ba zuwa yanzu.
To mutane nawa ne suka rasa rayukansu zuwa yanzu?
The people that lost their this we cannot actually assess.
Zuwa yanzu ba mu tantance adadin mutanen da suka mutu ba, saboda har yanzu ana ci gaba da aikin ceto, amma sun kai akalla 30. Wani ƙauye da muka je mai suna Onuga, mutanen ƙauyen sun ce akwai wani iyali da suka rasa mutum takwas daga cikinsu. Akwai kuma wasu ƙauyuka na kusa da suka rasa mutum biyu ko fiye. A ƙauyen da na ce miki mun je, sun ce sun rasa mutane 12 baki ɗaya. To idan aka haɗa da sauran garuruwan zai iya kaiwa haka.
Ya batun hukumomin bayar da agaji, shin sun zo yankin da abin ya faru?
All the relevant agents are
Duk hukumomin da ke da alhaki sun zo. Yanzu ma muka dawo daga yankunan da abin ya faru.
To kamar mutane nawa aka yi nasarar cetowa?
40.
40, amma har yanzu ba a tantance waɗanda suka mutu ba.
A cikin sanarwar da ta fitar, gwamnatin jihar ta ce tana cikin alhini sakamakon rashin da aka yi, tana kuma miƙa ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda abin ya shafa. Haka zalika ta bayar da tabbacin ƙara azama da haɗa gwiwa da hukumomin gwamnatin tarayya wajen inganta matakan kariya akan hanyoyin ruwa domin gujewa sake faruwar irin wannan iftila'in.
Hatsarin kwale-kwale dai ba sabon abu ba ne a Najeriya, musamman a al'ummomin da ke kusa da babban kogin Neja, duk da wayar da kan al'umma da hukumomi ke yi, musamman kan amfani da rigar ruwa da kuma hana ɗaukar fasinja fiye da kima. Sai dai wasu na zargin gwamnati da sakaci wajen rashin tilasta matakan kariya da samar da isassun kayan shiga ruwa ga al'ummar yankin da ke dogaro da kwale-kwale. Akwai kuma matsalar rashin ingancin kwale-kwalen da mutane ke amfani da shi, kuma babu isassu na zamani da gwamnati ta samar a matsayin hanyar sufuri. Ko a farkon watan da ya gabata, aƙalla mutum 32 sun nutse a kogin Neja bayan kwale-kwalen da suke ciki mai ɗauke da mutum aƙalla 100 ya kife a yankin Borgu da ke jihar Neja. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kano, Majalisar Shura ta gayyaci malaman nan da ake zargi da furta kalaman da ba su dace ba ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Sheikh Lawal Shu'aibu Triumph, da ya je gabanta domin kare kansa. Sakataren Majalisar Shehu Wada Zagagi ne ya bayyana wa BBC hakan, inda kuma ya kara da cewa majalisar ta dakatar da malamin daga tattauna batun da ake zarginsa da shi, wanda ya janyo cece kuce har zuwa lokacin da za a kammala binciken bayan karɓar bahasinsa.
Wato an zauna wannan Shura Council, an karɓi report wanda Mai Bushira ya chairing, shi kuma Professor Babangida ya sakatare. An karanta a cikin report ɗin nan sun tsaya sun tsefe da'awoyin duk da aka yi. A cikin da'awoyin nan sun ware waɗanne ne wanda waɗanda suka yi da'awar ba su kawo wata hujja ba, sun ajiye ta. Sannan sun tattace wanda kuma suka ba da hujja, suka kalli kuma video clips ɗin da masu da'awa suka kawo. Kuma kwamitin nan ya yi adalci tunda sun faɗa ko tari ya yi shi Malam Lawal Shu'aibu Triumph akan wannan matsala sun rubuta ta. An yi muhawara sosai.
Wato nazari aka yi akan ƙorafe-ƙorafen da aka shigar
Eh, dama ba wai hukunci ba ne. An tsaya an duba, aka kawo matsalar, sun ba da shawara kwamitin a kira waɗanda suka yi da'awa, a kira kuma shi wanda aka yi da'awa a kansa, a kira wanda suka yi sukar da'awan ma da aka yi a kansa. To amma daga baya gida ya ittifaƙin cewar waɗanda suka yi da'awa babu hujja, ba su haɗo da hujja ba, to an ajiye ta. Wanda kwa suka yi da'awa da hujja ita an ɗauke ta. Saboda haka aka yi ittifaƙin cewa ba duk waɗanda suka yi da'awan nan ba sai an kira su ba, tunda wannan da suka yi da'awa sun kawo hujja. Saboda haka aka kafa kwamitin da zai kira Malam Lawan ya zo a baje masa wannan da'awa da aka yi a kansa wacce aka kawo hujja, shi kuma ya kare kansa.
Kamar akwai bayanai da suke zagayawa cewa kamar an dakatar da shi daga
Eh, akwai an kawo shawarar cewar ɗaya daga cikin kwamiti memba ya kawo shawarar cewa ana ta fituntunu, ana ta maganganu marasa daɗi waɗanda waɗansu ma ba daga cikin jihar ba, wanda suna ganin wannan abin zai hargitsa gari. Saboda haka aka kawo shawarar cewar a dakatar da shi daga dukkanin waɗansu maganganu wanda suka shafi wannan matsalar.
Kamar kun aika masa takarda ya zo kuma zuwa
Za a aika masa da takarda, kuma za a faɗi lokacin da za a zauna. Kuma wannan zama da za a yi, za a kirawo, za a yi shi kai tsaye yadda kowa zai ga tambayoyin da za a yi masa kuma a ga ansoshin da zai bayar.
Shehu Wada Zagagi, sakataren Majalisar Shura ta jihar Kano a Najeriya kenan. To a jamhuriyar Nijar, matsalar tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta ta ɗauki wani sabon salo, inda ta kai babban bankin ƙasar na Sonibank karɓe ɗaruruwan manyan gine-gine da gidaje da filaye na wasu manyan 'yan kasuwar ƙasar, inda ya saka su kasuwa domin sayar da su. Bankin ya yi haka ne bayan da wa'adin biyan bashin kuɗaɗen da suka karɓa daga wurinsa ya cika ba tare da sun iya biyan shi bashin ba. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bankin ta Sonibank ce ta sanar da wannan aniya ko shiri na sayar da kadarorin na 'yan kasuwa da aka bata a matsayin jingina ko ta kwata, kadarorin da ba su da wani mahimmanci wajen gudanar da ayyukanta. Wannan matakin dai ya shafi kadarorin da ke ga hannun bankin a faɗin ƙasar, inda bankin ta wallafa jerin wasu manyan gine-gine kusan 100 da suka hada da gidajen zama, manyan gine-ginen kasuwanci da filaye.
Da bankin take talla, tare da gayyatar jama'a da su kula da wannan bayani. Matakin da masana tattalin arziki irin su Lauli Kane, kuma masani kan sha'anin bankuna, ke cewa ba abun mamaki ba ne.
In banki ta ba da bashi, to dole ne ta karɓi abun jingina. Dole kuma bankuna su bi dokokin tsaron da ƙungiyar tsaron banki ta kafa. Cikin dokokin nan akwai wani doka da ya ce bashin da ya yi wata 6 ba a biya ba. Domin ruhe rancen, bankuna suna sai da abun jinginan nan da suka karɓo a wajen 'yan kasuwa. To shi ne ya sa babbunan bankoki kamar Sonibank suna sai da abun jinginan nan saboda su ruhe rancen nan.
A matsayinta na bankin gwamnati, Sonibank na bayar da gudunmawa wajen samar da kuɗaɗe da bunƙasar tattalin arzikin ƙasar ta hanyar samar da kuɗaɗe ga 'yan kasuwa. Sai dai a nasu ɓangare, 'yan kasuwan na cewa sun kasa biyan bashin ne sakamakon maƙalewar kuɗaɗensu a hannun gwamnati, wasu ta kasa biyan su kuɗaɗen aiki ko kwangilar aikin da suka yi, kamar yadda Alhaji Yakuba Ɗan Maraɗi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu shiga da fita da kaya, ke cewa.
Ka zo ka yi ma gwamnati aiki ko ka ba ta kaya wanda ya kamata ta biya ka a cikin ɗan lokaci kaɗan, ta shekara 2, shekara 3, shekara 5 ba ta biya ka ba. Ita kuma banki kowace rana ta wuce in ka ɗora ma wannan delekin da suka baka na ka maido musu kuɗin su, ordinator yana lissafa abin da zaka ba da, ba wata gardama, tunda da kuɗin ka sun shiga kuɗin za su ɗauke. Ko kuma in baka da kuɗin, kamar irin wannan abin da ya faru ga jama'a, daman sai ka kai garanti na gidanka, wani gidan shi ne na kwana ya kai, wani gonar shi ce ya kai, wani gidan shi ne na aiki ya kai, wani parcel ɗin shi ne ya kai. Ga sunan dai abubuwan da mutane ke kaiwa su aje garanti.
Ta haka ne kuma 'yan kasuwa suka kira ga gwamnatin ƙasar ta Nijar da ta shigo cikin wannan batu don ceto 'yan kasuwar daga wannan tashin hankali da ya tunkaro su.
Muna kira ga shugabanni su duba su gani in akwai hali yaya ita gwamnati za ta yi ta taimaka in mutanen nan a cikinsu akwai waɗanda suke bin gwamnati bashi. Gaskiya ya kamata gwamnati ta gani yadda za ta tara gaba a matsayinta na gwamnati ko kowa, ta gani ta rage ma mutane wahala, kar a tona ma mutane asiri, don wasu fa yau in aka ce an amsha gidajen nan nasu da ya kaso su ta haɗi, harkokinsu sun lalace, to sai yaya kenan? Kaga kenan mutane sai su shiga wasu halaye waɗanda da can ba su taɓa shigar su ba.
Tun bayan juyin mulkin 2023, babban bankin gwamnatin ƙasar ta Nijar Sonibank ta fara fuskantar koma baya a harkokinta. Hakan ya sa a ranar 13 ga watan Yunin da ya gabata, bankin raya ƙasashen yammacin Afirka BOAD ta ba da rancen sefa biliyan 50 don tallafawa bankin na Sonibank domin tabbatar da daidaiton harkokin kuɗin bankin.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To yanzu haka ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Nijar da Najeriya. Wato ƙarfe 8 saura minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Ta farkon shirin kun ji cewa sojojin Faransa sun shiga wani jirgin dakon mai da aka yi amanar cewa yana cikin jiragen ruwan da Rasha ke amfani da su don kaucewa takunkuman ƙasashen yamma. To ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ke ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya har a wannan lokaci da ta cika shekara 65 da samun 'yancin kai daga Birtaniya shine ƙiyayya da zargin yi wa juna manakisa a tsakanin ƙabilun ƙasar. Wannan na kaiwa ga tashin rikicin ƙabilanci a lokuta daban-daban, abin da kan janyo zubar da jini da kashe-kashe. A baya-bayan nan Muktari Adamu Bawa ya karɓi bakoncin wani mai ƙoƙarin inganta fahimtar juna da zaman tare a tsakanin ƙabilun Najeriya. Ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance, inda bakon nasa ya gabatar da kansa.
Barkanku da warhaka jama'a, sunana Adedeji Udulese, ni Bayarbe ne gaba da baya, wato 100%.
To masha Allah. Adedeji, masu sauraro, a ma'abocin amfani da shafukan sada zumunta ne, yana yin bidiyo, abinda ake cewa content creator, amma shi ya fi mai da hankali akan mutane ko 'yan Najeriya masu sha'awar jin yarika, musamman waɗanda ƙila zama ya kai su wasu garuruwan kuma suka ji yarika na abokan zamansu. Adedeji, muna maka barka da zuwa.
Yauwa, ina godiya.
To masha Allah. Adedeji, me ya baka sha'awar ka shiga hira da waɗannan mutane, almisali 'yan Najeriya masu sha'awar jin yarika?
Dama ni fa iyayena sun haife ni a jihar Delta. Jihar Delta jihar ne mai yaruka da yawa, amma Pidgin da muka tashi da shi. Sannan daga wurin sai aiki yake Iyayena jihar Sokoto. Wurin kuma sai na ji Hausa. Hausan mu ta Sokoto nake nufi fa.
Na'am.
Wanga abin ga. Ba na su Kanawa ba.
Na'am. To ko kai ma ka bi layin su Sokoto ne, ka san Sokoto suna cewa wai Hausar su ce tafi kyau.
Haka. Kai ma Hausan mu na da zurfi.
Eh, gaskiya ne na yadda. Amma dai ai Kano shine gidan Hausa.
A to haka ka faɗa.
Daidaitacciyar Hausa ya tana Kano, standard Hausa.
Gaskiya kam. To daga wurin sai aiki kuma ya kai su jihar Imo. Wurin nan na koyi Igbo. Na zauna wurin shekara 2 kamin na je university a jihar namu Ogun State. Ta wurin wannan tafiya sai na ji Igbo, Hausa da yare na Yorubanci da waɗansu yaruka kuma kamar su Faransanci da sauransu dai.
Na'am.
To
Wato har Faransanci kana ji?
Sosai ma?
Na'am.
Sosai ma. Oui, je parle français très bien. Mutane suka gane cewa ina da wannan baiwa. Wannan baiwa na burge su. Da na ga ina burge su, sai mamakin da suka sha ma ya fara burge ni. Ta wurin sai wata rana na yi ma wata Bayarbiya interview.
Na'am.
Ita a jihar Oyo ne ta ji Igbo. Ba ta taɓa zuwa garinsu ba.
Ba ta taɓa zuwa garin Ibo ba.
Har gobe ma zan ce.
A Oyo ta tashi, a Oyo take, kuma a Oyo ta ji yaren Ibo.
Sosai ma.
Ikon Allah.
Za ka gan cewa tana jin daɗin wannan baiwan da take da.
Allah sarki.
Kuma ta fahimce su, ta fahimci al'adunsu. Da abincinsu ma ta iya ta dafa.
To.
Ka gane?
Haka.
Sai abu ya burge ni da na wallafa wannan bidiyon.
Eh, a shafin sada zumunta.
Sai abin ya kama wuta.
Haka.
Sai mutane suka so. Har ma waɗansu gidan jarida suka yi mata interview ma. To da na ga abun mutane sun gamshi da wannan aikin da na yi.
Na'am.
Sai na fara gayyatar mutane, ina yi musu interview, sai su bani abin da suka gani.
Labarinsu.
Labarinsu. Sai abin na burge ni, yana burge su, yana burga jama'a.
Allah sarki.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Abin da ya sa kenan na fara wannan aiki. Amma duk lokacin a jihar Lagos nake ina yi.
To.
Ba wai na je wani wuri ba a lokacin fa da na fara.
To ita ka lokacin da aka mu kafin mu koma ma ɗaya rage ta rasu. To biyu kuma su ma dama sun kamu. To su ma muka ɗauke su muka koma asibitin. To aka kwantar da ɗaya, ɗaya kuma aka ce ba ya kwantar da ita ba. To wacce ba kwantar da ita ɗin ba gari na wa ita ma ita rasu. To ta asibitin ita ma gari na sakewa ita ma ita kuma ta sake rasuwa. To amma dai sun zo sun mana irin alluran nan ta rigakafi an yi a gidan, kuma makota ma duka an yi musu. To kuma za can kudu da mu a nan cikin dai na yi ba kuma wata yarinya ita ma ta kamu, an je an kai ta asibitin, ita ma ta rasu.
Kamar farko da wannan da kuka lura cewa ba su da lafiya, ko ita ta farkon misali, wani nan alamomi kuka gani?
Makogwaro ne wani wani abu ne wani makarau ya kama musu wuya. Da ta dawo daga makaranta zuwa mangariba ita ce makogwaron ta yana ciwo zuwa wuyanta haka. Muka nemo magani mun ɗauka abun ƙarami ne. To da aka nemo magani aka bata kuma abun mai saurara ba yake ci gaba. Har ta kai ma ba ta iya magana sosai. Shida ne suka kamu a gidana yanzu, uku sun samu sauƙi, uku kuma Allah ya masa rasuwa.
Kamar su waɗannan yaran 'yan shekara nawa ne haka? Duka mata ne haka ko akwai namiji a cikinsu?
Duk mata ne. Ta farkon shekara ta 14, ta biyu shekara ta 2, ta uku ce mai shekara 10.
Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta jihar Kano ta tabbatar da aukuwar wannan lamari, inda shugaban hukumar Farfesa Muhammad Adamu Abbas ya jagoranci tawagar jami'ansa zuwa gidan mutumin da 'ya'yan nasa suka rasu.
Wannan matsalar muna tunanin yarinyar ta samo daga makaranta ne. A cikin 'yan uwanta mutum uku sun rasu, biyu suna nan sun warke, ɗaya kuma tana kan gabar warkewa, tana iya komai, ta taho da kafarta. Yanzu kuma mun sanar da jami'anmu cewa za su je makarantar da yarinyar, tunda ana zargin kamar daga makaranta ta samo, za su je wannan makaranta za su yi rigakafi. Sannan jami'anmu za su shiga unguwa duk inda yake za a yi. Sai dai akwai wani abu ɗaya da muka fahimta. Wannan unguwa tana daga cikin unguwannin da muke samun turjiya wajen ba da alluran rigakafi, domin ta tabbata cewa har shi wakilin dagaci an yi hira da shi akan cewa wannan unguwa akwai matsalar ba da rigakafi. Saboda haka mun zo da jami'anmu na wayar da kai, su ma sun fara aikin wayarwa da mutane kai domin su ba da haɗin kai a wa 'ya'yanmu rigakafi, ko Allah zai kaddara mu samu sauƙin wannan lamari.
Cutar mashaƙo ta diphtheria na cikin cutukan da ke kama ƙananan yara waɗanda ake musu rigakafi. Don haka ne ma Farfesa Abbas Ya shawarci magidanta.
A 'yan kwanakin nan muna ganin tana yin ƙasa, amma ƙasan tafa ba zai samu ba sai 'yan uwa sun ba da haɗin kai. Idan ka ga alamunta, ai maza maza a je asibiti. Wato za a samu yaro yana tari, maƙogaransa yana ciwo, idan yana da wayan da zai faɗa, idan zai iya buɗe baki ma mukan gano wani farin abu a can cikin maƙogaransa, sannan ga zazzaɓi mai zafi, sannan idan abu ya nisa zaka ji numfashin shi ma ya canja, yana kakari. To duk irin wayannan, maimakon ma a jira har sai an kai ga wannan matsayin, da an ga yaro yana tari da alamun zazzaɓi a garzaya asibiti.
Masana harkokin lafiya na cewa hanyoyin yaduwar cutar mashako suna da dama, ciki har da zama a cikin cunkoso a ɗaki ɗaya, musamman wanda aka rufe tagoginsa babu wajen shan iska, da kuma waɗanda ba a yi wa allurar rigakafi ba, wadda ke bayar da garkuwa ga ƙwayoyin halittar ɗan adam da ke yaƙar ƙwayoyin cutar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To, rundunar 'yan sandan jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya ta ce tana ci gaba da neman gwamman mutanen da ake zargin 'yan bindiga sun yi garkuwa da su a yankin ƙaramar hukumar Borgu. Wasu daga cikin